To akan wannan sai ka je wuta lahira. In kana ganin akwai wata shortcut, akwai ta inda za a iya zagayawa, akwai inda za a kewaya, ba dole sai an biyo ta ofishin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba ta kanka lokaci take. Ni dai wallahi ban da kokonto akan wannan. Ita kadai ce hanyar da ta saura, babu wata. Annabi yana faɗa wa Sayyidina Umar, ya ce da Annabi Musa zai dawo duniya, ya ce ma wasi ahu illa tibai, dole ni zai bi. Annabi Musa, ka san dai Annabi Musa yana gaba da duk waliyan duniya, dan annabi ne kuma manzo ne, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul. Da zai dawo yanzu sai ya bi sunna. Ba zai ce abin da Allah ya sanar da shi da shi zai aiki da shi ba. Dole sai ya dawo ya bi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ji manzo Allah sallallahu. To wace hanya ta saura maka banda sunna? Idan Allah ya azurta ka da sunna, gode wa Allah, ko bai baka kuɗi ba ya gama maka ni'ima. Kana kan sunna, Ahlus sunna, gode wa Allah, ni'ima ta riga ta gama. Shine ma'anar thumma lam yartabu. Allah ya ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahum al-haqq ya'tu ilayhi mud'inin afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humuz zalimun.
Allahu akbar.
Allah madaukin sarki ce an kira su zuwa ga Allah da manzo, ku zo ga Qur'ani, ku zo ga hadisi. Kun ce fari ne, mun ce baki ne. Kun ce dogo ne, mun ce gajere ne. Kun ce siriri ne, mun ce kakkaura ne. Rigima ta cakuɗe. Me ya amfanin mu ta rigima? Mu yadda Qur'ani da sunna su raba rigimar mana. A duba Qur'ani, a duba sunna, abin da Qur'ani da sunna suka faɗa, ku ku bi, mu mu bi, magana ta ƙare. Idza fariqun minhum mu'ridun, akwai wanda ba za su yadda ba, za su juye bayan ji Allah. Irin wayannan mutanen ne Allah yake magana akan su. A aya ta gaba ya ce a fi qulubihim marad, akwai ciwon munafurci ne a cikin ransu. Amirtabu, ko kuma suna da shakka akan annabi, annabi gaskiya ne, ko suna da shakka akan Qur'anin daga Allah yake. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasul, ko kuma suna jin tsoron Allah da manzo za su zalunce su, Allah da manzo za su zalunci wani. Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba, ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalumai inji Allah madaukakin sarki. Wa zulmu idza utliq yu'na bihi shirk. In an kawo kalmar zalunci a saki haka, shirka take nufi. Ana nufin wayannan mushrikai ne original, not photostat copy. Abinda aya take nuna maka kenan, mushrikai ne original, not photostat copy. Dole ka zama baka da kokonto, ka yadda, ka sakankance, shine al-yaqin al-munafi li shakk. To an samu haƙuri la ilaha illallah ka da uku. An gane wannan? Na'am. To yanzu ka san ma'anar ta haƙuri da ɗaya. Eh? Asidik da gaske kake. Haƙuri na nawa? Biyu. Al-yaqin. Ka sakankance. Haƙuri na nawa? To akwai na huɗu da yafi wannan wahala. Shine al-inqiyad. Eh? Ka ɗaurawa wuyanka igiya, ka miƙa wa la ilaha illallah, ka ce ta ja ka duk inda take so ta kai ka, kai baka da rajista. Akwai wahala nan ko babu wahala?
Akwai.
Akwai wanda in za ta ja shi daga shi nan sai cije shi bandar. In ya ga ta ja shi ta yi da shi sai ya cije ce ba zai je ba. Wannan haƙuri na huɗu ya kare, la ilaha illallah ba za ta buɗe ba. Dole sai ka yarda an ce la ilaha illallah ne ta kawo, an gama. Da an ja ma aya an gama. An ja hadisi rawahul Bukhari an gama. Amma ga mutum ka ja aya ya tsallaka, ka ja hadisi rawahul Bukhari ya tsallaka, rawahu Muslim ya tsallaka, Turmuzi ya turmushi hadisi, wannan yana da matsala. Yana da me? Yana da matsala. Ba a samu mai ba al-inqiyad. Sai ka jawo mutum hadisi ingantacce ya ce da ka tala gafarta malam, ba wai na karyata hadisin ba ne. To amma me? Imam, to amma me? Ayya, amma Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, an gama ko ba gama ba? An riga an gama. Inna ma kana qaulal mu'mini idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Sai Allah ya ce mai wa ulaika humul muflihun. Wa ma kana lil mu'mini wala mu'minati idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa liyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna Aw yusibahum azabun alim. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Amma fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila man? Ila Allah wa rasulihi. Da ulil amri an wuce jurisdiction din su ana. Farduhu ila Allah war rasul. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawabi 'inda Allah summul bukum alladhina la yaqilun. Aw ta'ala Allah ya alladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Abinda wayannan ayoyi gaba ɗaya suke nunawa shine mai imani dole ya miƙa wuya. In Allah ya faɗa an gama. Da la ilaha illallah ta zo da hukunci, ya miƙa mata wuya, shine al-inqiyad.